Bismillahir Rahmanir Rahim. Baya ba zani kashi na 36. Umma na zaune tana jiran fitowar Asma'u, amma bata fasa kiran lambar Dattijo ba, sai dai har yanzu kashe take. Shi ma Alhaji Babba da ke zaune cikin motar ya gwada ya fi a ƙirga, don haka ya yi fushi sosai. Zuwa can Asma'u ta fito ta zauna kusa da Umma tare da saka tagumi, ita kaɗai ta san me take ji. Sun daɗe zaune, daga can aka kira sunan Asma'u. Umma ce ta je. Bata jima ba ta dawo riƙe da farar takarda a hannunta, fuskanta ɗauke da murmushi. Daga Asma'u ta yi suka fita a motar suka samu Baba. Bayan sun zauna ya tada motar yana faɗin, "Kun gama dai ko?" "Eh, mun gama Alhaji. Sai ka bani goron albishir, mun samu ƙaruwa, ciki ne da ita, yana cikin sati na 4." Nan da nan Alhaji Babba ya washe baki tare da faɗin, "Masha Allah, zan ba da goron. Ai na ɗauka damuwa ce." Ba da damuwan ma Alhaji, ya dai haɗe mata ne da ciwon kuma. To, Allah ya bata lafiya, ya raba su kuma lafiya. Asma'u na jin abin da suke faɗa ta fara hawaye. Ni ce nake da ciki sati 4 kenan, wancan karan ma Allah ne ya tsare ni. Na shiga uku, yanzu yaya zan yi? Yaya rayuwata za ta kasance? Ko ya Umar zai yarda ya ci gaba da zama da ni? Yaya zan yi da Abdullahi kuma? Ban son na ƙara ganin shi. Ya cuce ni, ya sa ni a matsala. Ina son ya Umar, ban son ya bar ni. Na saba da shi, ba zan iya rayuwa babu shi ba. Wannan sake-sake take ta yi tana hawaye sosai. Ke Asma'u, ki bar kukan nan haka. In dai dattijo ne, ki kwantar da hankalinki, zai zo ya same ni. Umma ke faɗin haka tana sharewa Asma'u hawaye. Alhaji Babba ma rarrashin ta yi ta yi cikin ƙoƙarin kwantar mata da hankali. Hawaye kawai Asma'u ke sharewa. Na ce miki ki daina kuka, ki bar dattijo da kansa zai zo neman ki da zaran ya gama fishinsa na hauka. Alhaji Babba ke faɗin haka duk cikin ƙoƙarin kwantarwa da Asma'u hankali, yayin da ya ci gaba da cewa, kin san me zan masa idan ya zo tafiya da ke? Jin Asma'u shiru ya sa shi sake faɗin, Asma'u, ki amsa min mana. Kin san me zan masa duk ran da ya zo? A hankali ta ce, a'a, hana shi ke zan yi, sai na ladabtar da shi inda gobe ko wani ya ce masa ya haka ba zai ba. Cikin ranta ta ce, Baba, waye ya gaya maka zai zo nema na? Ba zai zo ba Baba, yanzu ya tsane ni. A fili kuwa hawaye ta share tare da rufe idonta. Su masu Umma ganin inda take kukan ya sa suka barta. Tun daga ranar Umma ta ci gaba da bawa Asma'u kulawa har ta cika kwana 5 a gidan, yayin da ran Alhaji Babba ya ɓaci sosai ganin har yanzu dattijo bai nemi kowa ba. Tun ranar da ta cika kwana 3 Alhaji Babba ya yi alkawarin ba zai ƙara kiran dattijo ba. Umma kuwa kullum gwadawa take, babu dare babu rana, amma har ya cika kwana 5 babu labarinsa. Asma'u kuwa damuwa ne fal cikinta, yayin da ta ɗan samu nutsuwa kaɗan, don a yanzu dole take cin abinci, wanka a kan lokaci, har wani kulawa na musamman Umma ke bata. Don haka a fili ta ɗan rage damuwa, sai dai zuciyarta kamar ta fashe haka take jin ta. Washe gari da asuba Umma ta fara jin shashshekar Asma'u, don haka bayan ta idar da sallah ta matso kusa da Asma'u ta ce, Asma'u, ni ne kike yi wa ɓoye-ɓoye ko? Ban taɓa tunanin akwai abin da zaki ɓoye min ba Asma'u. A ce don wani abu ya shiga tsakaninki da dattijo ki kasa gaya min, ki zauna kina koke-koke. Ko shi ne ya ce miki kar ki gaya mana? Umma, ban san abin da na yi ba. Baki san abin da kika yi ba Asma'u, shikenan, Allah ya kyauta. Wayarta ta ɗauko ta sake gwada lambar dattijo, cikin ikon Allah sai ta ji ya shiga, ba a ɗauka da wuri ba har sai da ta kusa tsinkewa. Sallama ya cikin murya ƙasa-ƙasa. Dattijo, na'am Umma. Ka ga dama ka kunna wayar taka daga kashe mana ɗin da kai? Ni Umma? Katse shi ta yi da faɗin, ka zo ina son ganin ka. Shikenan Umma, da zarar na samu lokaci zan zo. Dattijo, na'am. Tun da kake na taɓa ɗaga waya na ce maka ka zo ina son ganin ka? A'a. Yayi saurin faɗa. To yau na umarce ka da cewa ka ajiye komai ka taho yau ɗin nan, ina son ganin ka. Jim yayi sannan ya ce, shikenan, sai na zo. Kashe wayar yayi tare da ajiye ta a gefe. Mansur ya kira ya sanar da shi kiran gaggawan da aka masa daga gida, sannan yayi wanka ya kamo hanya. Komai bai masa daɗi, zuciyarsa cunkushe take da ɓacin rai, wani irin ɗaci yake ji idan ya tuna ƙanƙantar Asma'u Amma duk da haka ta zubar da mutuncinta a waje. Babban abin takaicin ma da ta yi ta nuna tsoron abin take ji, tunda ta fahimci yana son ta take gudun shi, amma ta iya bawa ƙaton banza. Ta zo ta ce min wani tana tsoro na. A fili ya ce, munafukar yarinya kawai, mai fuska biyu, 'yar iska wadda bata san darajar kanta ba. Tsaki yayi ta ja cikin motar. Komai ma bata masa rai yake yi. Yana jin baƙin cikin wannan abu ba kaɗan ba. Wunin yau naɗe Asma'u ta yi shi a gado yayin da sallah kaɗai ke tada ta, shi ma zaune take yi, gwangwanin yawunta na ƙafar gadon Umma, sai dai ta ɗago ta share hawaye ta zubar da yawun ta koma ta kwanta. Sosai wannan zama na Asma'u ya yi wa Mama daɗi, duk da cewa tun daga ranar bata ƙara jin komai akan zancen ba. Ta dai lura an kai ta asibiti, kuma tana ganin Umma na canza tokar gwangwanin yawun Asma'u, don haka ta bar wa zuciyarta dattijo ya ɗirko mata ciki ya koro ta. Ko ma menene, ta san da zaran ya zo ita ce zai fara gayawa, in dai ba wani ya tare shi da zancen ba. Abdullahi kuwa bai san komai ba akan wannan al'amarin ba, sai dai daman har yau hankalinsa bai kwanta ba, kullum cikin tunani da zulumi yake, don haka ma yanzu baya iya kiran dattijo sai dai idan shi ne ya kira shi, hakan ma da faɗuwar gaba yake ɗauka. Misalin ƙarfe 5 dattijo ya iso, don babu yadda zai yi ne kawai ya shiga gidan, amma da ya tuna inda idan ya shiga zai ga Asma'u zuciyarsa zafi take masa. Da ka gan shi zaka gane ransa a ɓace yake, domin babu walwala ko kaɗan. Ɗakin Umma ya wuce domin ƙofar Alhaji Babba kulle take da alamar bai dawo ba. Da Mama ya ci karo ya gaida ta, tana mishi sannu da zuwa, amma ƙoƙarin shiga ɗakin Umma yake. Bayansa ta bi da kallo kamar zai tashi sama, da alama yana cikin matuƙar ɓacin rai, don haka ta yi saurin rufa masa baya. A bakin ƙofar ta tsaya tana mai kasa kunne. Gaisawa suka yi da Umma, ta amsa babu yabo babu fallasa. Asma'u saman gado ta ce, "Ina wuni?" Ba tare da ta juyo ba, ko kallon ta bai yi ba, duk da cewa ya ji ta sarai. "Ba ka jin ana gaida ka?" "Na amsa," kawai ya faɗa cikin ƙara tamke fuska. Shiru Umma ta yi tana nazarin sa. Jinsa ta yi ya ce, "Gani Umma." Ɗagowa ta yi ta kalle shi tare da faɗin, "Yaushe za ka koma?" "Yau, domin aiki na baro." Ɗauke kallonta ta yi daga gare shi sannan ta ce, "Me Asma'u ta maka?" "Ba komai Umma, kawai dai ta zauna a nan." Cikin faɗa Umma ta ce, "Ta zauna saboda me? Ina ka taɓa jin an yi haka? Akan wani dalili za ka turo mana matarka ka ce ta zauna a nan? Me nufinka? Me kake nufi?" Cikin hargowa Umma take maganar, bai taɓa ganin ta yi faɗa irin haka ba. Asali ma magana mai tsayi ba ta haɗa shi da ita, don haka cikin sauri ya ce, "Yi haƙuri Umma, ki yi haƙuri don Allah. Idan ba kya son ta zauna a nan sai na kai ta gidansu." Wani irin kallo ta sake masa sannan ta ce, "Ka sake ta ne?" Shashshekar kukan Asma'u suka ji. Umma ce kaɗai ta kalli gefenta sannan ta juya ta kalli dattijo ta ce, "Ina tambayan ka, ka sake ta ne?" Kansa a ƙasa ya ce, "A'a, ban sake ta ba saboda baba." "Saboda baba fa ka ce. To me ta ma dattijo?" "Ba abin da ta min Umma, kawai zaman ne wani iri. Ka taɓa ganin an yi aure a haka?" Shiru ya yi kansa a ƙasa, ita ma Umma shiru ta yi ta tsare sa da ido yayin da ya kasa kallonta. Zuwa can Umma ta ce, "Tashi ka je ɗakin ka, ina zuwa." Cikin sauri ya fice kamar daman jira yake, saura kaɗan ya hankaɗe mama, ganinsa ya sa ta yi saurin ɓacewa. Umma lallashin Asma'u ta yi sannan ta fito ta nufi ɗakin dattijo, ganin baya falon ta shiga har cikin ɗakin baccin nasa. Karan farko a rayuwarta da ta shiga ƙuryar ɗakin dattijo. A kan gado ta same sa ya yi rubda ciki. Ƙaramar kujerar da ke ɗakin ta nufa ta zauna sannan ta ce, "Tashi ka zauna." Tashi yayi yana mai dafe kansa ya zauna. Cikin sanyi Umma ta ce, "Baka da lafiya ne?" "Eh Umma, ciwon kai. Allah ya sawaƙe." "Amin," ya faɗa a hankali. "Tambayar da na yi maka ɗazun zan sake maimaitawa, me Asma'u ta yi maka?" Jim yayi. "Ba ta yi min komai ba Umma." "Haba dattijo, za ku samu a duhu ne. Ni ba yarinya ba ce ba. Na san akwai wani abu. Umar, ka daina mun ɓoye-ɓoye, ni uwarka ce, ni ce na tsugunna na haife ka. Kashinka, fitsarinka, babu wacce za ta fi ni son ka. Ina son na san halin da kuke ciki. Umar, ba yarinyar can ba, ni kaina tun da ta zo ina cikin tashin hankali, ba na iya baccin kirki. Idan ka bar ni haka komai na iya faruwa." Ido ta zuba masa ganin yana share hawaye, don haka ta ce, "Amma idan kana ganin akwai wani sirri da za ka ɓoye min, shikenan ka bar shi ka." "Umma, ba haka ba ne, na rasa mafita ne Umma.
Ba na son wani ya ji wannan maganar. Raina a ɓace yake Umma, na yi duk yadda zan yi in taushi kaina amma na kasa. To me yayi zafi Umar? Kawar da kansa ya tare da share hawayen idonsa a ƙasa ya ce, Umma, Asma'u bata cika ba, da alama kafin ni wani ya je mata. Jim Umma ta yi kamar ɗaukewar wuta, sannan ta rintse idonta. Ta daɗe shiru yayin da dattijo ke ta matsa hawaye, zuwa can ta buɗe idonta ta kalli dattijo da ke share hawaye. Ita ma hawayen ne suka zubo mata, sannan ta ce, da zafi sosai Umar, abin da zafi, Asma'u ta yi kuskure, amma ka yi haƙuri don Allah. Miƙewa ya cikin sauri tare da faɗin, Umma, ba zan iya ba har sai idan za ta gaya min ɗan iskan saurayin nata. Durowa Umma ta yi daga kan kujeran, cikin kuka take faɗin, a'a, ba za ta faɗa ba, ba za ta faɗa ba dattijo, ba za ka faɗa ba. Ƙafarsa ta riƙe, don Allah dattijo, na roƙe ka, ka rufa Asma'u asiri, yarinya ce ƙarama, wayo aka mata aka cutar da wayo aka mata, cutar ta aka yi. Zan rufa mata asiri amma ba zan zauna da ita ba. Idan cutar ta aka yi ta gaya min mana, amma taurin kai ya hana ta ta yi min magana. A'a, ba za ta faɗa ba dattijo, ka yi haƙuri ka zauna da ita. Na roƙe ka, ka rufa wa Asma'u asiri, idan ka guje ta waye zai tausaya mata? Tunda ta zo kullum cikin kuka take, tana son ka dattijo. Ƙarya take, ba ta so na Umma. Ba zan iya zama da ita ba idan har ba za ta faɗa min waye ba. Miƙewa Umma ta yi, idan an gaya maka me za ka yi? Me amfanin sanin? Ban gaya maka wani abu. Barin gaya maka wani abu, bana tunanin ka sani, akwai cikinka a jikin Asma'u. Cikin sauri ya kawar da idonsa gefe, zuwa can ya juyo ya ce, shikenan ni zan wuce, amma matsawar tana nan akan bakarta, ni ma ba zan canza ba. Ba za ta faɗa ba dattijo, wacce irin zuciya gare ka ne? Kafin ka wuce, ka zo ka duba jikin Asma'u. Cikin sauri ta juya ba tare da ta jira amsansa ba, sai da ta share fuska sosai sannan ta fito daga ɗakin. Karo suka ci da Abdullahi yana ƙoƙarin shiga ɗakin dattijo. Kaucewa ya ba ta hanya tare da gaida ta, bayan ta wuce ya shiga ɗakin dattijon. A tsaye ya samu Umar riƙe da kwankwaso, ya juya bayansa yayin da lokaci ɗaya ya ɗaga hannunsa ya yamutsa gashin kansa yana faɗin, ciki. Cikin yamutsa fuska Abdullahi ya ce, yaya? Jin wannan kiran ya sa shi saurin juyowa, ganin Abdullahi ya yi saurin komawa gadon ya zauna. Tahowa Abdullahi ya zauna, ya san dattijo ƙwarai, don haka ya gane yana cikin damuwa sosai. Yaya, lafiya kuwa? Ajiyan zuciya ya yi, lafiya lau. Abdullahi, ya kake kwana biyu ka share ni, ko dan kana da mata yanzu baka buƙatar hira ko shawara da ni kamar da. Idon Abdullahi cike da ƙwalla, sarai ya gane yana cikin damuwa, amma da alama bai son a sani, shi yasa yake ƙirƙiran zance. Bai taɓa ganin dattijo cikin irin wannan yanayin ba, ba tare da yayi rubda ciki yana sauke numfashi ba, kuma da sun haɗu shi yake fara gaya mawa ko me ke damunsa, shi kuma ya rarrashe sa. Don haka yau gabansa ya zube da ya ga haka. Cikin sanyin jiki ya ce, ba haka ba ne yaya, ina baka isasshen lokaci ne ka kula da Asma'u. Tura fuska dattijo ya yi nan da nan, ina ruwanka da Asma'u? Yanzu saboda Asma'u sai ka daina kirana? Ba za mu yi zumuncin mu ba saboda ita? Ba haka nake nufi ba yaya, na ga ka yi min wani irin fahimta. Yaya ne to? Alaƙata da Asma'u daban, alaƙata da kai daban. Ka daina min irin haka. Shikenan yaya, zan gyara. Ya fi kam. Rungumo sa yayi jikinsa tare da faɗin, to ba ni labari, ya madam, yaushe za ta haihu? Wata na gaba insha Allahu. Allah ya sauke ta lafiya. Kallon cikin idon Abdullahi yayi sannan ya ce, kana da damuwa ne? Naga kamar baka farin ciki sosai. Kai da kwanan nan zaka zama baba. Ina farin ciki sosai yaya, addu'a nake sosai, ina roƙon Allah ta haifi namiji in sa sunanka. Zaka aika Abdullahi, na san kana sona sosai. Idan aka haifi min takwara zan yi farin ciki sosai. Wannan karan murmushi ya gani a fuskar dattijon sosai, don haka ya ce, har ka saki ranka, amma da kana cikin fishi kuma ba ka son in gane. Sam ba haka ba ne Abdullahi, ka san Asma'u ba ta da lafiya. Na san zaka ganta a gida tuntuni kusan kwana 6. Ayya, sam ban zo gida ba, jiya na dawo. Yanzu ma shigowa na yi in gaida su na ga motarka. To, damuwa na kenan Abdullahi, ba ta da lafiya, ni kuma ba na zama, shi yasa na turo ta gida. Amma yanzu Umma take sanar da ni ciki gare ta. Ciki?
Miƙewa dattijo ya juya baya tare da ƙoƙarin canza kaya, duk cikin ƙoƙarin ɓoye ɓacin ransa yake faɗin ciki, "Ni ma idan namiji ne Abdullahi zan saka masa." Ƙurra Abdullahi ya yi wa bayan dattijo, yanzu ne ya gano damuwarsa, wannan damuwar tasa ta fi ƙarfin ta ciwon Asma'u, kawai bai son ya gane ne. Idan hankalin Abdullahi ya yi dubu ya tashi. Jinsa yake kamar ya tashi ya ruga da gudu ko ƙasar ta buɗe ya shiga, da ƙyar ya iya faɗin, "Masha Allah, to amma yaya idan duk mata suka haifa fa?" Shi ma dattijo cikin dakakkiyar murya ya ce, "Akwai sunaye birjik ai." Haka ne kam. Tashi ya yi, "Barin je, sai mun yi waya." "Yau wato ka gaida madam." Ajiyan zuciya yi bayan ya ga fitan Abdullahi. Tarkace 'yan kayan shi yayi, sannan ya fito da nufin yin sallama ya wuce. To masu sauraro, bari mu dakata anan, sai ku jira mu a shiri na gaba.